Bayan kwana 2 ko 3, na je Villa mun karɓo ɗansu baki da Obasanjo. Sai Obasanjo ya riƙo hannuna. Minista, na ce sir. Na turo maka IG. Ya zo gunka? Na ce bai zo ba. Ya ce to ka je ka tunabe shi. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya rubuto takarda da hannu, shafi shafi, amma duk abin da yake cewa a taƙaice shine kai ne ka kashe matarsa. Na ce to, na tafi na buga IG waya, na ce zo ofis. Ya zo muka zauna da shi. Ya ɗauko min takarda, dama ya kwafe ya bani. Amma kafin mu rabu da Obasanjo, sai ya ce, kana da lauya mai ƙwari? Na ce ba na ji. Sai ya ce to zan baka Afe Babalola, wani babban lauya ne yanzu, shine mai jami'a can a Jos. Na ce ku daina ɗauka ko? Za a sa wannan a cikin rediyo kowa ne. Saboda haka ya ce in tafi zai turo min Afe Babalola. Afe Babalola ya zo muka yi magana. Ya sa lokacin second in command ɗinsa shi ne Awomolo, wanda har yanzu shi ne lauyan mu. A saurara. Ina ji mutane da yawa san wannan ba ko? Saboda haka muka zauna da su muka ba da amsa. Aka rubuto Muhammadu Abubakar Rimi. Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi ya rubuto amsa. Amin, na muka amsa muka kai masa. Sai ya sake rubutowa cewar shi fa ina nan akan bakansa. Da ni da Aminu Babba. Ni a lokacin saboda gata ba tsare ni ba. Amma Sarkin Dawaki, watakila ba ku sani ba, ya yi watanni, yana zaton watanni ya yi a Kaduna. Akan da ni da shi muka kashe. A ƙarshe ana nan a tafi can a binciki can, a tafi can a binciki can, Allah ya kawo a gida aka samu wanda ya kashe. Aka kai shi kotu aka yi, ban san an yi hukunci, Allah ya fitar da mu. A cikin wannan, ana cikin wannan abubuwan, ba na manta wata rana ma mutanen Takai, lokacin ana dawo dawo. Muka sa rana za mu je Takai, kowane mako muna zuwa local government biyu, Asabar da Lahadi. A wannan Asabar da Lahadi da Alhaji Muhammadu Abubakar Rimi zai rasu. Za mu je Takai. Mutanen Takai suka zo suka ce wannan rana suna da kasuwa, saboda haka su ba sa so. Na ce da su ba yadda zan yi, ban hana ko ina, ban canja timetable ba, in canja Takai. Aka yi, aka yi. To da wuta ta yawa da sai na ce na yarda. Sai muka canja muka tafi dajin Gabasawa. Bayan mun dawo daga Gabasawa, mun dawo gida muna cin abinci. Sai wani bugo waya. Da so in faɗi suna, amma ai suna ɗaya daga cikin wanda suka koma gwamnati yanzu. Shi sa ba zan faɗi suna ba tunda kada ne ya ce. Muna zaune, muna zaune, sai aka sake bugo waya. Suka ce yanzu wannan siyasar ta zama haka? Yanzu a ce Kwankwaso shi zai kashe Rimi? Ba dan Allah ya sa mutanen Takai sun ƙi yarda da saboda suna da kasuwa ba a wannan hanyar ta Takai. Allah ya masa rasuwa. Amma duk da haka gani suke yi a lokacin farko farko abin cewa ni ne na sa. To duk waɗannan abubuwa, abubuwa ne wanda suka tare. Amma me? Amma har muka rabu da Alhaji Muhammadu Abubakar, ban taɓa zagin sa ba, ban taɓa rigima da shi ba. Amma abin da na sani shine Allah ya ba shi daraja, amma kuma ya samu dama ta rungume mu gabaki ɗaya a matsayin mu na 'ya'yansa. Allah bai sa suna da wannan tunani. Wannan rauni ne mu a gurinmu.
Amma har yanzu su da shi da.